Fashion yanzu ta kai ma da carbi, kuma ta wuce carbi ma, yanzu kuma fashion ɗin da matansu ma suna yi. Ulama'u fashion, har matansu ma suna fashion da su. Annabi ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna, wanda baya kishin matarsa bai shiga aljanna. Lokacin da ayan ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain ta sauka, daga lokacin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasu daga cikin su ya dudduka suka dinga barkawa ma ba a ɗinka ba, a huda masa saitin ido kawai a sashi a matsayin niqab da hijabi. To amma yau kai, wato Allah maɗaukaki, Allah ya kyauta mala. Malaman sari, malaman yan sari kenan. Ka san dai da wannan tsarin ka fito kana tallan matanka a titi, duniya tana kallon fuskanta dan a gane yadda kake dan capacity. To yanzu matanka ma su ma capacitated matan ulama ne. Mr. and Mrs. wa and Mrs. shugaban ƙungiya, dan ba dai shugaban Ahlus sunna ba. A shugaban Ahlus sunna yana kiyaye sunna. Shugaban Ahlus sunna yana taka tsantsan da dukkanin abin da zai iya jawo zagi wa sunna. Amma ka zamo jagora na Ahlus sunna, malam, baka cancanci wannan ba, kuma an naɗa maka ma kamata ka warware da kanka. Imamu Ahlus sunna wal jama'a gangariyan Ahmad bin Hanbal, tarihin gwagwarmayansa, kai yanzu a ce kai shugaba ne na Ahlus sunna a Najeriya, ko da kake iddiya a Afirka ko a ba shi haka suke faɗa ai. Kai dai ka san a ɗauko biography na rayuwan Ahmad bin Hanbal a saka a mizani guda, a ɗauko biography rayuwanka, dan Allah ka cancanci a gaya maka jagora ne kai? Saboda kai shugaban ƙungiya ne, amma kai ba shugaban Ahlus sunna ba ne, kai ba jagoran Ahlus sunna ba ne, kai jagoran ƙungiya ce, jagoran ƙungiya ce. Kuma dole a gaya muku gaskiya, ku gode wa Allah idan an samu masu gaya muku. Yawa, saboda baya cikin tsari na malaman sunna magabatanmu da tafiyarsu tallan matansu a titi duniya ta gansu. Shi yasa kaf magabatan nan babu wanda zaka gwada hoton matansa. Ai babu hoto ba ne a wancan lokacin. Lokacin da Ahmad ibn Hanbal yake raye akwai hoto, amma ba hoton matansa, ba hotonsa. Imam Shafi'i yana raye akwai hoto, amma ba hoton matansa, har ba za ka gwada ba, za ka gwada hoton matansa ba, saboda su malaman sunna ne ba surki, ba malaman capacity ba ne. Saboda haka dole ne malaman ƙungiya su ji tsoron Allah, jagororin ƙungiya su ji tsoron Allah. Zamananci da sunan zamani ya zo da kaza, ko ana fashion da kaza, mu ma sai mun yi. Yadda matan 'yan siyasa, jagororin 'yan siyasa, shugaban jam'iyya yadda zai fito da matansa ita first lady ne na jam'iyya, yadda wane, yadda gwamna zai fito da matarsa first lady ce ta jiha. Ka san mu a Najeriya saboda wauta, shi gwamnan maza ne, ita kuma matansa gwamnan mata ne. Ko ba ku gane ba ne? Yawa, shugaban kasan maza ne, matarsa kuma shugaban kasan wa? Mata. To yanzu jagororin ƙungiya, su yanzu jagororin ƙungiya ne na maza, yanzu kuma matansu suna so su dinga tallansu, su kuma su zama jagororin ƙungiya nawa? Na mata. Shine Allah ya sawake. Shikenan ka fito da ita, in ce an ce ta haɗu, to ta haɗu, shikenan, da wanda ya dace da wanda bai dace ba duka ya ganta, ya ce shikenan. Allah ya sawake.